Samu ga laifin Bola Ahmed Tinubu a nan gaba ba. Ahmad Tinubu duk abin da zai bari ya ba. Mun taɓa jin gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya taka ya hau mambari ko ya je wurin shugaban ƙasa ya ce ban yadda da ƙarin kuɗin mai ko janye tallafin da aka yi ba.
Mun gamsu a fito a sa mana Sanata Barau ya mana takarar gwamna, amma matsawar aka kawo wani ya takarar gwamna a jihar Kano ba Sanata Barau ba, mu 'yan jam'iyyar APC wallahi mu za mu fara taka bakin faranti.
Ba dimokuraɗiyya suke so ta ci gaba ba, ba so suke yi ma a ci gaba da dimokuraɗiyyar ba.
Mu 'yan jam'iyyar APC ne, mu muka yi tallan Tinubu, ba zagi da kalubalen da ba a yi mana ba a ƙasar nan, amma wallahi mun yi tir, mun yi nadama, mun yi da na sani. Ina ba wa 'yan Najeriya duk wanda na yi tallan izaɓi Tinubu haƙuri, sakamakon wallahi da Tinubu ya gaya mana tun farko zai janye man fetur, idan mun yi tallan sakar Allah ya ba mu abin da muke nema.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin shirin Karta Sankar, shirin da kan baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakinsu game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'ani na mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake kunshe cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayinmu na kafar yaɗa labarai da dokar ƙasa ta yarda mu yaɗa domin ku masu sauraro, amma ba tare da cin mutunci ko ƙage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar ƙabilanci ko addini ko harshe da makamantansu. Sunana Nura Hassan Bature da zan ja akalar shirin a halin yanzu. Bari mu yaye labulen shirin da babbar jam'iyyar adawa a ƙasar nan ta PDP. PDP da ta ce jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a ranar Lahadi game da zanga-zangar da ke gudana a faɗin ƙasar nan bai taɓo abubuwan da masu zanga-zangar ke kokawa a kai ba. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi wadda ta samu sa hannun sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa, PDP ta ce jawabin na Tinubu ya nuna yadda ƙarara jam'iyyar APC da shugaba Tinubu ba su damu da halin kunci da al'ummar ƙasar ke fama da shi ba. A cikin jawabin da ya gabatar a safiyar Lahadi, Tinubu ya buƙaci al'ummar ƙasar nan da su yi haƙuri su dakatar da zanga-zangar, ganin cewa ta yi sanadiyar rasa rayuka a wasu jihohin ƙasar nan. Sanarwar da PDP ta fitar ta ci gaba da cewa jam'iyyar ta ta yi takaicin yadda shugaban ƙasa ya kasa bayyana ƙwararan matakan da ya kamata a ce gwamnatinsa ta ɗauka domin kawa al'umma sauƙin matsin rayuwa da suke ciki a ƙasar nan. To a nan Kano ma kun kwana da sanin yadda zanga-zangar ta lumana ta gudana da ake ganin cewa ta bar baya da ƙura tare da lalata dukiyar al'umma da kadarorin gwamnati. Hakan ta sanya mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano a hukumar buga takardu ta jihar Kano, Honorable Ibrahim Abda Hanga, wanda yake bayyana rashin jin daɗin sa ta yadda aka yi asarar dukiya mai ɗimbin yawa a yayin da matasa suka ƙona wannan hukuma.
Abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abu ne ya faru mara daɗi. Za a yi zanga-zanga ta lislama ta nuna rashin goyon baya akan abin shugaban ƙasa ya yi, sai aka samu wasu ɓata gari daga ciki suka yi join da su yan zanga-zanga, suka tafi suka yi barna, suka yi ta kone-kone, suka yi ta faffasa abubuwa da kan tituna da ma'aikatu. To kuma ita dama ma'aikatar gaman printing gaga ta yi kusa da gari, abin a idan jama'a yake. Zaka sun shigo sun zo gaba ɗaya ba komai a gidan yanzu, sun wa gwamnati asara, an yi asara babba. Duk department da ka sani sun lalata shi, sun ɓaɓɓalle ƙofofi, sun ciccire tagogi, sun zo gaba ɗaya duk inda da ake aiki su a bayan sun banka bayan department wuta ya ƙone.
A iya samun asarar kamar na nawa kuke tunanin cewar an iya lalatawa kayayyakin wajen?
Ya sun kusan biliyan 7 ake expecting. Saboda akwai injina da babu su ma yanzu kwata-kwata, ba yadda za ka same su. Wurin tsohon waje ne tun lokacin ma marigayi sarkin Kano Abdullahi Bayero, Sarki Alhaji, aka kafa gurin. An kafa ma'aikatar a 1926, kuma wannan ginin inda aka tare an tare a 1930. Kaga to akwai injinan da ba za ka same su da yanzu, an yi asara da tsofaffi da sababbi da mai girma gwamna ya zo ya zuba, tunda shi mai girma gwamna jihar Kano yake yi, kishin mutanen Kano yake, zo ya mai da hankalinsa a kai, ya concentration, ya son gurin ya ci gaba.
Na tsohon waje ne ya zama na duk Najeriya ba gaman printing irin ta Kano, abin da mai girma gwamna ya sa a gaba kenan.
To yanzu misali akwai wani gyara da gwamnati take tunanin za ta yi duba da cewar abin a kamar guri ne mai mahimmanci?
Guri yana da muhimmanci a gun jama'a kuma yana da muhimmanci a idon gwamnati. Abin da za a yi kaga sai dai mu za mu jira mu ga abin da shi mai girma gwamna zai iya yi a kai, saboda ba abin da aka iya cewa dole sai dai abin da gwamna ya tunani, tunda shi mutum ne mai tunani, mutum ne wanda ya san ya kamata, mutum ne ɗan kishi, ɗan ƙasa, ɗan kishin Kano, ɗan son ci gaban Kano.
Honorable Ibrahim Hanga, mai baiwa gwamna shawara akan buga takardu a nan Kano, yana kammala irga asarar da aka tafka akan cibiyar da masu zanga-zanga suka kai. Daman ɗan Hausa ya ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Kun san aladin da ta gabata ne shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi taɗi da 'yan Najeriya, wanda har a cikin jawabin da shugaban ya yi wasu suke ganin kamar shugaban bai ma san halin da al'ummar ƙasa ke ciki ba. A cikin masu kallon hakan akwai Alhaza Dukawa, wanda yake cewa shi sai an masa kurman baki na kalaman shugaban.
Wannan maganganu da shugaban ƙasa ya yi duk ba su shafi ma'amalolin jama'a ba, kamar yadda jama'a suka damu akan dawo da subsidy ɗin nan da buɗe boda da kuma control price da kuma yanayin tsada ta harhawar dala da take addabar 'yan kasuwar da suke Najeriya. Ba ɗaya daga ciki da ya ɗauka don ya kawar da matsalar 'yan Najeriya. Dama wannan abubuwan na tsananin rayuwa da tsadar abinci da tsadar kayayyakin masarufi da tsadar kayayyakin mu'amala na jama'a shi ya janyo wannan zanga-zanga. Inda komai ya yi sauƙi na rayuwa kamar yadda yake tafiya baya can, shinkafa 'yar gwamnati wacce ba ta ƙasar nan ba naira 7,000 ko kuma 10,000, da ba za a kai ga wannan gaci ba. Yau shinkafa 'yar waje naira 95,000 zuwa 100,000, 'yar gida da kamfaninnikan mu na gida suke sarrafawa 75,000, 77. Ina ɗan adam zai kai kansa? Ma'aikacin gwamnati yana ɗaukan naira 100,000, 100,000 nan ba za ta iya kawar da matsalar wata ɗaya ba. Ina labari? Kullum zai ci 10,000 a gidansa, a wata ɗayan nan 300,000 kenan. Kaga ina zai samo 200,000 ya making ɗin wannan rayuwar tasa? Shine abin da yake damun al'umma gaskiya. In dai aka tafi a haka, to ba mutuwa ba ma, mace-mace 'yan Najeriya za su koma cikinsa saboda tsananin rayuwa da yunwa. Mace-mace za ta yawaita a cikin Najeriya domin olsa za ta kama al'umma fiye da yadda ba ka zato. Ci ɗaya mutum yake yi yanzu a Najeriya, in ya karya safe wani sai ya kwan bai ƙara karya ba. Wanda ya samu dama ya fita kasuwa shine zai iya yin ƙwaya biyu. To ina fatan roƙon shi mai girma shugaban ƙasa da ya sassauta wannan al'amari, wannan buƙatu na 'yan Najeriya da attajiran Najeriya da talakawan Najeriya, roƙon nan da suke na a sassauta mana kan harkokin nan da aka azzaba wa al'umma, da ya duba, ya duba don girman Allah, da 'yan siyasan mu, sanatoci da rep rep da malaman mu su shiga da gwamnonin mu su duba a kawar da nan matsalar harkar.
Gusawar Alhaza Dukawa sai muka jiyo babban mai taimakawa gwamna Honorable Alhaji Nagoda na cewa ƙarya fure take ba ta yaya, inda yake cewa duk halin da 'yan ƙasar nan suke ciki jam'iyya mai mulki ce ta APC ta jawo 'yan ƙasar.
Dukkanin wanda ya tsinci kansa na hali da jam'iyyar APC ta sa ƙasa da 'yan ƙasa, muna yi masa addu'a Allah ka cire mu, Allah ka ƙwace mu daga hannun wa'annan mutane wanda ba dimokuraɗiyya suke so ba, ba dimokuraɗiyya suke so ta ci gaba ba, ba so suke yi ma a ci gaba da dimokuraɗiyyar ba. Mu muna roƙon Allah, inda suka wulaƙanta ƙasa suka wulaƙanta 'yan ƙasa, Allah kai mana maganin su, domin su gani suke kamar su suka halicci mutane, kamar su suka ba wa kansu da kansu mulkin nan. To muna roƙon Allah, inda Allah ka ba su mulkin nan suka hau kan mutane suke wa musu wulakancin da suka ga dama, Allah ka ƙwace mulkin nan daga hannunsu, ka ba mu shugabanni wanda za su ji kan al'umma, wanda za su so al'umma, wanda za su gina ƙasa, wanda za su taimaki ƙasa, wanda za su haɗa kan 'yan ƙasa.
To su waye suka sa al'umma wannan hali kenan da muke ciki a yanzu haka?
To hali ai APC ce ta sa talaka a cikin halin da yake ciki yanzu, domin kana gani shugabannin ma ba su da imanin da idan sun ji talaka ya kuka za su ba shi haƙuri. Kullum abin da suke faɗi, su ba za su tausaya wa talaka ba, ba za ma su ji kan talaka ba, ba za su yi wa talaka abin da yake so ba. Su abin da suke so, inda suka janye tallafin man fetur haka ba za su dawo da shi ba. To inda suka janye mana tallafi Su ma Allah ya janye musu tallafin su, domin wannan halin da ake ciki ba hali ne wanda suke so mutane su ji daɗi, su samu sanyi a zuciyarsu, su yi ibada cikin kwanciyar hankali, su samu sana'a su cikin kwanciyar hankali. Yanzu ba magana ake yi ta wa'annan mutanen su gina ƙasa ko su gina 'yan ƙasa ba. 'Yan ƙasa so suke yi daga yanzu daga mutum ya tafi daga Kano zuwa Kaduna, ba za ka iya zuwa ba. Idan ka tafi, wa'anda suke da ƙasar za su kama ka su sa ka a cikin buhu su rinka cinikinka, kai ba dawa ba, kai ba masara ba. Wannan abubuwa da mutanen nan suke yi, Allah ka kawo wa al'umma ka ɗauki, Allah ka kawo wa jama'ar ka ɗauki, kamar inda mutanen nan suke wulaƙanta al'umma, to Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Allah ka ƙwace mu daga hannunsu, domin in wa'annan mutanen suka ci gaba da mulkin nan, to ina gaya maka cewa wallahi numfashi ma sai ka biya su sannan za ka yi da su ne suke da halin ka yi numfashin.
Babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano, Honorable Alhaji Nagoda, ya gama taza da tsifa akan gwamnatin APC da yake kallon carbin kan kabari zai wuyar ja ga wasu mutane. Idan muka tsayarta akan batun masu ganin baiken gwamnatin tarayya, bari mu leƙa kan batun masu bayyana gwanayensu akan su samu damar ɗarewa kan kujerun ƙananan hukumomi, wanda tuni gwamnan Kano ya bayyana cewa za su gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi a watan Nuwamba, farawa da Muhammad Ismail Goron Dutse daga jam'iyyar APC da ya ɗauko hajarsa da ya yi mata take da zuma farar saƙa.
Ina kira ga Alhaji Ibrahim Mabu ya fito takarar ciyaman domin ganin yadda yake tiritiri da al'umma, kuma yake kula da matasa da biyan kuɗin makarantar samari da 'yan mata, manya da tijai yana kula da su. In aka samu rashin lafiya irin wannan unguwa, shi yake zuwa duka yake kula da al'umma, ya tsayawa mutane, ya tsayawa al'umma, kuma dama irinsa ake buƙata jigo, domin wannan takara shi ya cancance ta. Ba za mu yadda muna ji muna gani a ɗauko waɗansu mutane 'yan bani na iya 'yan capacity su zo su nuna cewa su ne suka cancanta, su ya kamata a bawa ba. A'a, mu matasa ne, mu ne ƙashin bayan al'umma, don haka mu shi muke gani ya cancanta a bawa.
Jam'iyyar taku yanzu ta APC, kun tabbatar kenan za ku shiga ma zaɓen kenan?
To ai garwashi bai kala wutar lantarki. Wannan jam'iyyar da logo ma har yau sun rasa. Kana gani yau a canja wancan, gobe a canja wancan, kuma gwamnatin minka ilaika, daga gare ka ne zuwa gare ka fa. Mutum biyu ne suke gwamnatin, da su da 'ya'yansu da kannan matansu da 'yan uwansu. Saboda haka ba za mu yarda ba, kuma muna da ƙarfin da waɗannan mutanen dama yanzu ma talakawa sun riga sun sani. Duba da yadda Uba Sani ya magana, yace gwamnoni su ne matsala arewa, kuma wannan gwamnan kuɗi nawa ya karɓa? Har yau talaka suna cikin matsi, ana cikin yunwa, ana ɗorawa sama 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 sama. Mutane su duko da kansu ƙasa, domin shuka ma da ƙasa take fitowa.
Ana kallon kamar jam'iyyar taku ta APC ko kuka yi a baya, kuma a sama ma ku kuke yi, ballantana a ce su suka kawo wannan tsarin.
To ai abin da ya sa muka zo mai magana akan local government shine saboda shine gwamnati ce ta kusa da al'umma, saboda kansiloli idan aka zo aka yi budget su ne jama'a za su san cewa ana gwamnati. Dalilin da yasa kaga gabaki ɗaya talakawa yau ba san ana gwamnati ba, sanadiyar rashin local government ne. An ki samarwa da ciyamomi gram ɗinsu a hannunsu. Idan suka samu gram a hannunsu, to shine talakawa za su san da gwamnati.
Ruwan da ya dake ka an ce shine ruwa, shi yasa ka shigo kana wannan kalamu.
Ai ni bai ma san ni ba, wallahi bai taba gani na ba, kuma bai san waye ni ba. Saboda haka mu ganin yadda yake tafi da al'umma shine muke magana. Kuma duk tafiyar da kaga irin su Malam Sani Lawan Jingau sun shige ta, to lalle tafiya ce ta alheri, kuma muna maraba da wannan tafiya.
Muhammad Ismail Goron Dutse daga jam'iyyar APC na cewa ba gudu ba ja da baya akan maganar zaɓen ƙananan hukumomi, sai ga ɗan Audu gidan shanu da yake cewa tura ta kai bango akan wasu masu yi musu gani-gani akan tafiyar gidan sanatan arewacin Kano, amma
Gabaki ɗaya jihar Kano, local government 44, mazaɓa 484, babu inda ba ta alfahari da Sanata Barau. Mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, baba uban kowa, 2027 mu al'ummar jihar Kano mun gamsu da ɗan APGA da ɗan kowace jam'iyya, mun gamsu a fito a sa mana Sanata Barau ya mana takarar gwamna. Amma matsawar aka kawo wani ya takarar gwamna a jihar Kano ba Sanata Barau ba, mu 'yan jam'iyyar APC wallahi mu za mu fara taka bakin faranti, domin Sanata Barau muke yi yau, Sanata Barau muke yi gobe. 2027 Sanata Barau zami a matsayinsa na ɗan takarar gwamnan jihar Kano.
Wannan ɗan Audu sai ya iya cewa ko wani ne ya turo ka ko shi kuma Sanata Barau.
Mu a matsayin mu na wanda muka keto ahalin gidan Sanata Barau, tun ana ji saban muke masoyin Sanata Barau ne. Duk da dai akwai mutanen da shi kansa mai girma sanata din sai fa mun haska mai. Akwai mutanen da mun yi bincike mun gane cewar a baya mu muka tallata su, mu muka sa sanata din ya san su, ya taimake su, aka ɗauki jagorancin al'umma da amana ta al'umma aka ɗauka aka ba su. Yau idan ka tafi ƙaramar hukumar Kumbotso, duk wanda ya san Murtala Usaini mai kifi a bakin ɗan na Audu gidan shanu ya san shi. Amma ta tabbata ba zargi muke ba, Murtala Usaini mai kifi abin hannun Sanata Barau yake so, ba Sanata Barau yake so ba, ba mai ƙaunar Sanata Barau bane. Domin duk abin da mai girma Sanata Barau ya ɗauka ya bashi a bawo al'umma, kayan al'umma na al'umma ne. Murtala Usaini mai kifi kwana yake yi da wannan abin da kashi sai 'ya'yansa sai iyalansa. Duk wani infamin da wani aikin alkhairi da Sanata Barau yake ɗauka ya bayar, tun daga kan kuɗi, taki, shinkafa, babura da aka raba da motoci, Murtala Usaini mai kifi mutum.
Ne wanda ya tara waɗansu mutanen tsirari ya ɗauka ya bawo, amma ragowar ya habzi da su, ya tarkace su, ya je an kamo nan an haɗo can an tafi aikin hajji. Wallahi da wanda ya haɗa irin wannan kuɗin ya tafi aikin hajji da wanda ya tafi Legas ya je ya kalli ɗan ashar, duk ɗaya suke.
Dan na Audu, kada a ce ka zama kaza cika goge baki. Da an saba jin ka kana yabansa, amma yanzu kuma sai aka ji ka zo da akasin haka.
Duk wanda ya san ɗan na Audu gidan shanu a ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma Murtala Usaini mai kifi a cikin tsarin gidan sanata ya zo ya same ni na dinga tallansa. Sanata Barau ya ɗauki babura guda 11 ya bayar a yi empowerment ta nan Murtala Usaini mai kifi. Ya ɗauki motoci ya bayar, ya ɗauki kekunan ɗinki ya bayar, ya ɗauki injinan murza taliya, ya ɗauki firij firij ya bayar, an ɗauki kuɗaɗe an bayar. Amma abin da zai baka mamaki, har aka yi aka gama, a matsayinsa na wanda ni na tallata shi a gidan tsarin Sanata Barau, a matsayinsa na wanda ni na sa aka san shi, sanata ya fara mu'amala da shi a wannan empowerment ɗin da aka yi, kwankwalati ban rabota da shi ba. Amma saboda san da nake wa mai girma Sanata Barau, a haka muka ci gaba da haƙuri, muka ci gaba da bin Murtala Usaini mai kifi. To an zo gabar da muke cewa Murtala Usaini mai kifi a gyara, amma mu a wancan lokacin wanda muka sa aka san shi, yanzu wai kallon makiya ake mana saboda mun ce a fito a gyara. To mai girma Sanata Barau, tun da muke da Murtala Usaini mai kifi, duk wani sako da zaka bayar, tun da kansa ya tara yan midiya ya ce ya bai dan na Audu gidan shanu sako, to kaga ta tabbasa Sanata Barau a empowerment din da aka yi akwai haƙƙin dan na Audu gidan shanu a hannun Murtala Usaini mai kifi. Kwankwalati ba mu rabauta da shi ba, dan haka ba za mu daina fitowa mu dinga faɗa Murtala Usaini mai kifi ba. Kayan mu da aka ɗauka aka bayar, shim ina aka yi da shi? Yan gwagwarmaya ne mu, wayayyu ne mu. Duk wanda ya zalunce mu a siyasance daga nan har 2027, wallahi mun ta fitowa muna faɗa jagororin a daina mu'amala da shi, dan da Murtala Usaini mai kifi da Ara Getso a siyasance da Sha Girgirbau duk ɗaya suke. Wallahi gwamma Ara Getso da Sha Girgirbau, in amana ka ɗauka ka bayar ta al'umma za a sauke wa al'umma, amma banda irin su Murtala Usaini mai kifi.
Dan na Audu gidan shanu daga ƙaramar hukumar Kumbotso na cewa mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, sai ga Sani Lawan Jingau na dukan juju don gwazar mata kuka akan gwamnatin Kano da yake cewa mai tsoron ta mutu shi yake maho.
A jihar Kano ba a taɓa yin wata gwamnati wadda take mara kan gado, mara fasali, wadda yake yan awon igiya masu baki da kunu. Gwamnatin ta zo da ka, gwamnatin ba ta yi tsammani ba, gwamnatin da dama ba haƙƙinta ba ne ba. Irin wannan gwamnatin ta Kwankwasiya ita ce gwamnatin da ta cika da yan bani na iya, gwamnatin ta cika da yan ruba, gwamnatin da aka ziga yara za a taimaka musu, za a tallafa musu, za a ba su jari, za a sa su free education, duk al'amarin ya zama ƙarya. Ita ce gwamnatin da ta ce za a yi haihuwa kyauta, za a ba da asibiti kyauta, za a yi ba da duk wani tagomashi, abin ya zama ƙarya. Ita ce gwamnatin ta ce daga ta zo a watan farko da ta zo, a yan farko da ta zo, za ta ba wa dukkanin wani ɗan fansho haƙƙinsa. Yau sai flashin take. Yau ina mai ƙalubalanta kowa ya ɗan Kwankwasiya izo ya ga mana aiki guda ɗaya tangible wanda yake Kwankwasiya ta gina shi, ta tabbatar da shi a Kano ake amfana da shi. Abun kunya shine jihar Kano ita ce ta karɓi lalita da duk Najeriya ba wanda ya karɓa, naira biliyan 570 a ƙasa da wata 14, amma ba aiki guda ɗaya. Kullum suna ƙarya cewa gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya ba irin rufa mata asirin da bata yi ba. Ina kuɗaɗen da aka bayar? Ina kuɗaɗen palliative da aka bayar? Ina abincin palliative da aka bayar? Ina taki da aka bayar? Ina gwamna yake kai su? Yau a junan su ma babu gaskiya, babu amana. Gwamna ne ya fito yake cewa dukkanin cabinet ɗinsa ba masu amana. Lokacin da aka yi azumi, naira biliyan nawa aka fito aka ce ya bayar abin da za a ciyar da mutane da azumi a kwana 30? Ba a ba fara magana ba sai da aka yi kwana 20. Ina kwana 10 yake na farko? Ƙarshe gwamna da ya ji matsa izo ya ce ba haka ba ne, kunin ya canja. Muna gaya gwamna ba za mu ga laifin Bola Ahmad nan ba a nan gaba ba. Ahmad Tinubu duk abin da zai bari ya bayar. Mun taɓa jin gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya taka ya hau mambari ko ya je wurin shugaban ƙasa ya ce ban yadda da ƙarin kuɗin mai ko janye tallafin da aka yi ba. Mun taɓa ji Abba Kabiru Yusuf ya ce bai yadda da rufe boda ba. Mun taɓa ji Abba Kabiru Yusuf ya ce kuɗaɗen da ake na canji sun yi tsada ba. Mun taɓa ji Abba Kabiru Yusuf ya kalubalanci shugaban ƙasa saboda an bashi ya rufe baki ya kasa aiki. Suna ta damalmala da gwamnan zahiri da gwamnan ɓoye waɗanda suka kasa fitar da logo ɗaya. Da ƙarfin ikon Ubangiji shekara ta 2027 sai mun kai su ƙasa a siyasance.
Duk wannan ayyukan zaka ce baka ga aiki ko guda ɗaya ba, kuma hasali ma ana kallon shugaban ƙasa ko ajiye da 'yan ƙasa kalami, 'yan ƙasan ma suka ce basu gamsu da duk kalamansa ba.
'Yan ƙasa sun gamsu da abin da shugaban ƙasa ya ce, haƙoƙi ya ba da su. Ina kunnen keke ko ba a ma interpret ɗin abin da ya faɗa ba. In gwamnan jihar Kano, gwamna na zan magana tunda a Kano nake, haƙina na ɗan Kano ne, haƙina a wurin gwamnan Kano yake. Ina haƙina yake? Banda wannan gadojin biri boko da ake yi mai ake a jihar Kano, kuma gadojin a nawa ake yin su? Muna kalubalantar mai girma gwamnan jihar Kano wanda ya zo taka, muna kalubalantar cewa da girman Ubangiji irin yanda ya halakar da dukiyar mu ba mu san inda aka sata ba. Wallahi kamar yadda ke ƙoƙarin sai ya tona wasu asiri, shi ma sai mun tona ma dan lokacin da gwamnati ta ƙarfin ikon Allah ya lissafa mana ina abun da Wannan wutar da hasken ta bai wuce hasken sigari ba, ko tocilan tafi wannan hasken ƙara.
nan duka kana ganin.
Lokacin da aka cire mana.
Dirkokin fitilar da aka cire na titi shekarar sama da 40 da kafawa, duk wanda aka ɗauko ba za ka ga ko burbushin ƙasa a cikin ta ba, amma wannan kasan galalin da suke sawa iska tana tunkuɗe shi yake faɗuwa. Na ƙalubalen duk wanda ya ci tana da inganci ya tafi hanyar Wafa ya gani iska ba ta tura ta waɗi.
Amma kuma duk da wannan abin da gwamnatin ta yi, kana ƙalubalantar ta, ko a gurin ƙananan hukumomi an ga yadda jam'iyyar ku ta yadda ta amince za ta shiga zaɓe, saboda sun tabbata shi gwamnan maganar da ya faɗa zai adalci a zaɓe zai yi, kuma kun amince za ku shiga.
Ai mun amince sai mun shiga domin muna da ɗan takara gangaren, saboda sai mun kurmushe su. Bara in gaya ma, ba ɗan takara irin su Alhaji Ibrahim Mabo ba, wanda ya cika da alheri, iyayensa suka cika da alheri, ya alheri, ya ba da alheri, yake kan alheri, ya nufin alheri ba. Yi wallahi ko takalmi muka ɗauko muka haɗa ɗan Kwankwasiya sai ya kada shi, saboda me? Shi a zato aka ɗauko shi, an kashi ya zama fanko, ya kasa abin da ake buƙata.
Hadimi a gidan tsohon ɗan takarar gwamna Dr. Nasir Yusuf Gawuna, Honorable Sani Lawan Jingau na direwa. Za mu karkare shirin dakartar ƙasa irin ta siyasa da tsohon SA a mulkin APC Alhaji Umar Mai Rais da yake akan kalaman da shugaban ƙasa ya yi wa 'yan ƙasa da yake cewa da wa Allah ya haɗa shi, har ma yana cewa jiya ta fi yau. Mai Rais ɗin bai sauka ba sai da ya nemi gafarar 'yan Najeriya akan tallan da ya yi na Jagaban.
Abin da ya bani mamaki a jawaban nan da shugaban ƙasa yi, wannan jawaban da shugaban ƙasa yi da shi da fashewa Aba Coins ɗin nan duk san makal, babu wani bambanci. Saboda idan ka kula lokacin da aka dinga ihu Aba Coins za ta fashe, kai ka ce gaba ɗaya ƙasar nan kowa ya zama multimillionaire. Mutumin nan al'umma sun zo sun kawo kukansu, ana ta koke-koke, ana cikin masifa da bala'i da kuncin rayuwa da tashin hankali, da kuma ba wani ne ijefa al'umma ba, shi shugaban ƙasa shi jefa Najeriya da 'yan Najeriya a cikin wannan bala'in. Rana ɗaya kawai zikau sama taka, ba zama da majalisa, ba 'yan majalisa, kawai ice ya janye tallafin mai. Tun daga tallafin man fetur ɗin nan Najeriya ta shiga bala'i, talaka ya gigice, kowa ya rasa inda za shi. Yau kuma mutane sun zo, a da ana ta wani yaudarar mutane kasi zanga-zanga, kar su nuna halin da suke, mutane sun nuna halin kunci da takura suke. Kawai ya zo da wasu labarurruka wanda ma da wannan magana tasa na rantse maka da Allah gara ma fashewa Aba Coins, don wasu sun samu 3,000, wasu sun samu 700. Da wannan zancen da izo iyo 'yan Najeriya, me amfanin sa?
Kana ganin kenan yaudara yi ba magana ta musamman ba akan wannan al'amari?
To menene ribar? Ina ribar take a ciki? Me ɗan Najeriya ya amfana yanzu da wannan maganar da i? Wa za ta taimaka a ɗan Najeriya? Wani sauƙi za ta kawo al'umma a cikin wannan maganganun da i? Magana ta gaskiya, yara sun yi ba daidai ba, masu zuwa suna fasa kayan mutane suna ɗiba. Wannan kuskure ne, amma da gwamnatin tana da tsari, ta san me take, ai yaran su ya kamata a ja tun farko, a ba su abin yi, abin dogaro da kai.
Duk wannan abin da suke yi matasa kenan rashin aiki ne yake jawowa.
Kana da abin yi, kai ɗan jarida ne, da safe za ka tafi gidan rediyo, har wani zai iya cewa zo mu tafi zanga-zanga ma ka saurare shi. To da gwamnati ta yi tsari, to yanzu kaga yaran a gigice, iyayen yaran a gigice, kullum magidanci ita shi yanzu rigimarsa in an ci da safe ya zai ci da rana, ya zai ci da daddare. Wannan bala'in ya sa magidanci iyayen yaran ba sa ta yaran da shekarunsu ya kai 17, 18, a'a ƙananan suke kalla mai shekara 9, 7, a gigice ya za su nemo abinci su ba su. Kuma wayannan matasan iyayen sun sake su tunda ba abin da za su iya ba su, dole sun fita su nema kansu makoma. To irin wayannan abubuwan shi ya janyo wannan matsalar ta rayuwa da aka fada a ciki. Kuma mu ba ma goyon bayan irin wannan abubuwan da matasa suke, amma ya zama wajibi gwamnatin Tinubu, in dai dan al'umma ta yadda aka zaɓe ta, mu 'yan jam'iyyar APC ne, mu muka yi tallan Tinubu, ba zagi da kalubalen da ba a yi mana ba a ƙasar nan, amma wallahi mun yi tir, mun yi nadama, mun yi da na sani. Ina ba wa 'yan Najeriya duk wanda na yi tallan izaɓi Tinubu haƙuri, sakamakon wallahi da Tinubu ya gaya mana tun farko zai janye man fetur, idan mun yi tallan sakar Allah ya ba mu abin da muke nema. Kuma kawai ana tunanin zaka fito ka sauƙaƙa al'umma, sai ka zo da wani labari da gaba ɗaya ma mun rasa ma a cikin maganganunsa. Ni ban san wata gaba ƙwaya ɗaya da zan kama in ce wai ita ce aka yi ta don talaka ba. To tausasa me tausasa a cikin maganarsa? Me tausasawa wanda aka tausasa talaka? Magana ake tsadar rayuwa, mutane gari ka fita babu kuɗi, yunwa ta yi yawa. Kwanan dawa fa yau kwanan dawa ₦2,700 iya kwanan dawa. Maganar sirfe nika waye ka je ga miya ba a je ga shi ba, kuma kana da 'ya'ya takwas ko tara, a rana ɗaya za ku cinye wannan dawa kwano ɗaya. Gobe ma ne ma za a yi, jibi ne ma za a yi. A'a, su oke kawai, saboda su suna kwance a cikin AC, sun samu dukiyar mu ta al'ummar ƙasa, za su ci abin da suka ga dama su sha, su ci a cikin dukiyar mu, ba su san damuwar mu ba. Sannan kuma izo ya fara mana wani labarin za a ba da loan, ba a san loan din ya riƙe kansa, da loan din muka rayu. Magana ta gaskiya, mai girma Asiwaju Bola Tinubu, wannan maganar da kai na magana akan kuncin rayuwa da ake ciki ba ita muke so ba, domin wannan bayanukan da kai babu wanda talaka iji daɗin sa ma ya gamsu cewar ka shirya zaka taimake shi. Don haka muna roƙonka ka sake shiri, ka tsaya ka kalli al'ummar ƙasa. Mulki al'umma ake mulka ba aljanu ba. Mu da muke.
Ƙarƙashin ka ba ma jin daɗin tsarin da ake ciki, muna cikin takura da ƙuncin rayuwa, a sauƙaƙa mana.
Shugaban ƙungiyar keken da babu ƙararrawa ba birki, Umar Mai Rice, da yake cewa ya yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda akan zunubin da yawa 'yan ƙasa na sawa su zaɓi Jagaban. Kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin Karta Sankar na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, Hauwa Abubakar Sadiq, Ismail Suleiman Sani, Anas Ɗan Salma ya kasai, Kamilu Nasir Kabara, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin shugaban sashen siyasa Halliru Adamu Gwangwazo, ni da na shirya na gabatar, Nura Hassan Bature, nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Masa Rediyo, da Hausa muke magana.